إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, daren Alhamis, 1 ga watan 7, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallama da garin Maka zuwa Madina da shekara 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan 2 shekara ta 2022. Allah muke roƙo ya karɓa mana waɗannan majalisai da muke kullawa, ya sanya su a cikin mizanin ayyukan alkhairinmu idan mun koma gare shi. Wannan shine majalisinmu na 11 wanda ba mu gushe ba a cikinsa muna ƙoƙarin fahimtar littafi mai albarka na babban malaminmu a Shekhu Dr. Muhammad ibn Abdullah Zarban Al-Ghamidi, limamin masallacin Quba. Allah ya masa rahama, Allah ya haskaka makwancinsa. Allah ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center domin ci gaba da wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a aljannar Firdausi kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, tare da 'yan uwa da iyaye masu sauraronmu da masu kallonmu duk inda suke. قال المصنف رحمه الله تعالى: ألا ليت الشباب يعود يوما فأتدبر قول الله عز وجل: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. وأعلم أنها مراحل للعمر لا بد من المرور بها والوصول إليها لمن أمد الله في عمره. وإذا علمت ذلك بادرت باغتنام مراحل القوة في كل ما يرضي من خلقها وقدرها، وهو الله سبحانه وتعالى، قبل الفوات، لأنها إذا فاتت لن تعود. وإنه لواجب على كل عبد مؤمن أن يقف عند هذه الآية متأملا متدبرا، لأنها تعطي مختصرا لمراحل العمر في آية واحدة بليغة حقيقتها غائبة عن كثير من الناس، حقيقتها غائبة عن كثير من الناس على كثرة ما يقرؤونها ويمرون بها. ولا ريب أن عدم تدبرها غفلة مني كبيرة، وغفلة ممن لم يتدبرها، وهي مراحل جديرة بالتدبر قبل فوات الأوان. إنا لله وإنا إليه راجعون. A wannan babin, kamar yadda malam ya saba, ya ce alalaita shababa ya'udu yawman. Taken kowane babi kuma sunan da malam ya zaɓa ya raɗa ma a littafinsa mai albarka. Ina ma da samartaka ta za ta dawo, ina ma da ƙuruciyar da nake da ita jiya da shekaran jiya za su dawo, ina ma karsashin jikina da energy da ƙarfin da nake ji, energy da ƙarfi na ƙwaƙwalwa, energy da ƙarfi na jiki, nishaɗi, kuzari, duka waɗannan abubuwan da nake da su jiya da shekaran jiya da za su dawo, zan yi wani abu. To Allah gafarta malam, me za ka yi?
Fa atadabbara qawla Allah azza wa jal, da zan yi ƙoƙari in ce ke samartaka, ke ƙuruciya, kai karsashi, kai jini a jika, ku zo mu taru mu yi ƙoƙarin fahimtar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Allah subhanahu wa ta'ala shine fa wanda ya halicce ku daga rauni, ba daga rauni ba kowane, a'a, wani kala, wani nau'i na rauni. Min dha'fin, raunin da ba a san irin shi ba. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Daga nan ikon Allah da hikimarsa sai suka hukunta cewa bayan wannan raunin to sai aka baku wani nau'i, wata kala, ƙarfi da kuzari. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Bayan wannan raunin, bayan wannan ƙarfin, kun ruɗa jama'a, a kula da al'amarin wayan nan. Mun sha magana, zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ba wasa ake yi ba. Duk wanda kaga in ya shigo masallaci yana kulawa da al'amarin waya, yana kulawa da al'amarin girmama masallaci, to alama ce da take nuna taka tsantsan ɗinsa da tsoron Allahnsa. Malaminmu Muhammad Al-Mukhtar Ash-Shanqiti hafizahullah, duk lokacin da a masallacin manzo Allah sallallahu wani yayi wani abin da ya dan ja hankalin mutane, waya ko magana, sai ya ce ka ji tsoron Allah, Ƙur'ani ranar tashi alkiyama ya kai kukanka zuwa ga Allah. Sallar wani bawan Allah ta tsaya a gaban Allah wata rana ta ce, ya Allah, wane ne ya hana ni khushu'i a masallaci saboda kaza ya faru daga wajensa. Ba sha ba labari shuni ba ne, zai faru. Saboda haka mu kula. Wani yana ƙoƙarin fahimtar wata aya, sai wayar ka ta ringin, sai magana, sai kai wani abu, sai ka tafiyar da tunaninsa, ka cutar da shi, ka cutar da addini. Saboda haka jama'a mu kula da waɗannan abubuwa. Bature da yake hasan abin da yake yi, sai wayan nan tana da hidimomi da yawa. Ya yi ta, za ka iya kashe ta, za ka iya sanya ta a shiru, za ka iya kaza, za ka iya kaza. Allah ya samu dace. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan. Bayan wannan raunin sai Allah ya sanya wani nau'i na ƙarfi da kuzari. Ƙarfi da kuzari ta ɓangaren ƙwaƙwalwa, ta ɓangaren jiki, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba kaɗan. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin. Bayan wannan ƙarfin kuma me zai faru? Da'fan, sai aka kawo wani launi, wani kala na rauni. Wannan tankirin na kira da'fan quwwatan yana nuna dukkan raunin ba iri ɗaya ba ne. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin, wani nau'i na rauni. To ba shine kuma irin raunin da thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan. Wannan raunin na biyu wani rauni ne daban wanda mughayirul lidha'f al-awwal, wanda ya sha bamban da rauni na farko. Allah ya ce ya khluqu ma yasha, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Sannan ya sanya za a shiga matakin tsufa. Tsufa a nan abin da yake bayyana ta shine furfura da za ta bayyana a gashin gemu, gashin kai, wanda wannan alama ce daga cikin alamun cewa shekaru sun ja, in dai ba mutum baiwar furfura Allah ya masa ba. Ya khluqu ma yasha, Allah subhanahu wataala ya ce ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya so, ta siffar da ya so, a sigar da ya so, a lokacin da ya so. Me yasa ya khluqu ma yasha? Saboda shine Allahu da aka buɗe ayar da shi. Yana da cikakken iko, yana da ƙasaita da isa da buwaya da izza.
Waɗannan abubuwan ƙasaita da izza da kaza da kaza da kaiwa matuƙar fifiko akan halittu su suke tabbatar da ya khluqu ma yasha. Saboda haka abin da ya so shi zai yi, kuma ba wanda ya ce masa dan me. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalu. Allah ya ce wa huwa al-alimul qadir. Allah subhanahu wata'ala shine mai yalwar sani, wanda saninsa bai da farko bai da ƙarshe, babu abin da yake boyuwa ga iliminsa. Sannan alƙadir mai tsananin iko, buwayayye, wanda abin da ya so shi yake yi, ba wanda ya isa ya canza abin da ya ƙaddara ko ya tsara. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu ambata a ƙarƙashin wannan ayar su ne abubuwa kamar haka. Na farko, lafazin da'af a nan yana da fuska biyu da ake karantawa, kira'o'i ingantattu guda biyu ko mutawatirai guda biyu, ko dai Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin ko kuma Allahu alladhi khalaqakum min dhu'fin. Dha'f da dhu'f a larabci suna da ma'anoni daban-daban. A larabci mai zurfi, a larabci na sama-sama duk ma'anarsu ɗaya. A larabci mai zurfi, dha'f bil fath yana nuna rauni na al'aql wal idrak al-dhihni, rauni wanda yake da alaƙa da kaifin basira, hangen nesa da zurfafa tunani akan abubuwa. Wa dha'fu bid-dhamm shine ad-dha'ful jasadi, rauni na jiki shine dha'f. Akwai bayanai masu zurfi waɗanda suke da alaƙa da waɗannan ma'anonin guda biyu ta ɓangaren larabci, amma ba mu da lokacin da za mu iya ambatansu. Amma malamai suna ambatansu a ƙarƙashin wani babi a larabci da ake kiransa alfuruq al-lughawiyya. Babi ne mai fa'ida sosai wanda duk wanda Allah ya buɗe masa wannan ƙofar to zai riƙa samun fa'idoji da yawa a harshen larabci. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Rauni na farko da kake da shi, kowa a cikinmu ya wuce wannan, ya bi ta wannan hanyar raunin farko. Wani irin rauni ake nufi a nan? Mafi bayyana su ne rauni guda biyu. Rauni na farko shine raunin almadda da aka halicce ka da ita, almaddal khalqiyya, abin da aka halicce ka da shi. Daga me aka halicce mu gaba ɗaya? Ɗigon mani. Wannan ƙarshen rauni kenan, ɗigo wanda yake, shi yasa Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Faqadarna ɗin nan shine yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Wa huwa al-alimul qadir faqadarna fa ni'mal qadirun. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu gaba ɗaya da wannan, daga wannan asalin, domin a sare mu kowa daga cikin mu fiffiken nuna isa, fiffiken ƙasaita, fiffiken girman kai. Kai awa kiyashi a tirela, bawan Allah, ba a san ma an ɗauko ka ba, ko tirela za ta san ta ɗauko kiyashi. To fiye da haka haka muke. Kai waye? Ba ka da wani abin nan ga asalin halittarka, ba ka da dalilin da za ka ji ka nuna isa ko kai ta hura hanci, ni ne wane, ni ne wane. To mun ji kai ne wane, jiya da shekaran jiyan kai ne wa, eh kai ne dan gidan wane. To jiya da shekaran jiya ai ta komawa, ai ta reverse ana komawa har a jeran da aka haife ka. To kafin a haife kan ya kake? In aka ga dama kuma yanzu din ma da kake cewa kai ne wane, sai a turke ka a ce to ɗazu da ka tashi bacci ya bakinka yake? Me a cikin bakinka? Almiski ne yake fitowa koko? A hancinka me? Zuma ne yake abin nan? To ga kudan zuma ma yana fito da yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Ashe kudan zuma ta fi ka ana, tunda ita abin da take fitarwa kai kana ci kana jin, kana sha kana jin daɗi, kuma magani ne. Kai fa naka.
Law fakkara an-nasu fi ma fi butunihim mastash'ara al-kibra shubbanun wala shibu. Hal fi ibn adama mithlu ar-ra's makrumatun wa huwa bi khamsin min al-aqdhar madrubu. Anfun yasilu wa udhnun rihuha samikun wal 'aynu murmidatun wath-thagru mal'ubu. Ya ibna at-turabi wa ma'kul at-turabi gadan aqsir fa innaka ma'kulun wa mashrubu. Haka mai hikima yake cewa da kowa daga cikinmu zai yi tunanin abin da yake cikin cikin shi na kayan alatu, to masta sharar kibra shubbanun wala shibu, da ba wanda zai ji girman kai a cikin mutane, sawa'un saurayi ne ko kuma tsoho. Sai ya ce hal fibni adama mithlur ra'si makrumatun, a cikin jikin mutum gaba ɗaya akwai inda ya fi falala da daraja kamar kai? To ai wahuwa bi khamsin min al-aqdari madrubu, ga nan an masa stamp da abubuwa na kazanta har guda biyar. Sai ya ce anfun yasilu, hancin da kake ganin kana gayu da shi, Allah ya maka hanci kamar biro misali, to a cikin shi me yasilu? In kai atishawa me yake fitowa? Anfun yasilu. Wa udhnun rihuha samikun, rihuha sahikun, da kuma kunne wanda gashi nan cike yake da wax, dattin kunne, wanda wani kunnen ma wari yake ko. Wal ainu murmidatun, ga ido kwantsa yake yi, yanda idanka yake kwantsa haka idan sarki yake kwantsa, haka idan gwamna yake, haka na shugaban ƙasa yake. Saboda me? Saboda duk mutane ne, ba wanda ake tara kwantsan shi a ce za a taskance a gidan tarihi saboda albarkata. Wal ainu murmidatun wathagru mal'ubu. Sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen magana kenan. Wannan kan gidan albarka kenan, da za ka samu ka warke, ko ba haka ba? Allah ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi cikin aminci. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Sai ya ce wathagru mal'ubu, ga yanan kuma bakinka meye a ciki? A miyau ko yawo. Ba wanda ya kamata ya gane karatun nan kamar wanda ya zo a zamanin face mask, ko ba haka ba? Idan kai awa ɗaya da face mask lokacin corona tana corona, kafin ta zama abin da ta zama misali, ya kowa yake jin ya daɗe da face mask a bakin shi? To wannan yana nuna maka rauni, kai ba kowa ba ne bawan Allah. Saboda haka ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu'amalarka da mutane, waqfid janahaka lil mu'minin. Fa'ida ta gaba a ƙarƙashin wannan ayar, ba tafsiri muke ba, muna ɗan ciro fa'idoji ne domin su haskaka mana darasinmu, tunda ita ayar Ƙur'ani duk inda ta bayyana akwai haske. In muka lura a nan Allah ya ambaci rauni guda biyu, sai aka kawo ƙarfi a tsakiya. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allah shine wanda ya halicce mu daga rauni, rauni na musamman, wani nau'i na rauni. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, bayan wannan raunin sai aka yi mana kyautar ƙarfi. Bayan wannan ƙarfin, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, bayan wannan ƙarfin sai aka kawo wani launi na rauni. Kaga ka fara da rauni, da kai sama-sama sai ka samu ƙarfi, sai kuma ka gangare a rauni. Me aka sa a tsakiya? Ƙarfi. Saboda haka kai mahfufun bi nau'aini min ad-da'f ne, an kewaye ka da launi guda biyu na rauni. Zaka iya fita? Ashe daga A zuwa Z ko Z ɗinka kai duk a cikin rauni kake. Mun fahimta? Wannan zai ƙara nuna maka cewa kai ba kowa ba ne, Raunin nan tabbas ne a kanka. Fa'ida ta gaba ita ce wannan ayar idan muka duba ta, muka karanta ta a baibai, ma'ana muka faro daga ƙarshe muka koma daga tsakiyanta zuwa ƙarshe, za ta bayar da duk abin da muka samu. An ce Allah ya ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Sai aka ce yakhluqu ma yasha. To yakhluqu Allahu alladhi khalaqakum. Ko kuma kafin nan ma wa huwa al-alimul qadir. Wa huwa al-alimul qadir, waye al-alimul qadir? Subhanahu wa ta'ala. Waye subhanahu wa ta'ala? Allah. To Allahu alladhi khalaqakum. Kun ji farkon ayan kenan. Yakhluqu ma yasha, khalaqakum. Allahu alladhi khalaqakum. In ka ƙara komawa dha'fan, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan, a farkon ayar khalaqakum min dha'fin. To thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, shi ma in kai riba zaka haɗu da shi har ka zo dha'f, rauni na ƙarshe. Wannan wani babi ne shi ma wanda yake da alaƙa da yadda aka gina ayoyin ƙur'ani, wanda idan mutum shi ma ya fahimce shi zai riƙa samun wasu fa'idoji da tabbatar da alaƙa tsakanin farkon aya da ƙarshenta. Jama'a, wannan ayar daga cikin manya-manyan abubuwan da take koyar da mu shine mu gane duk abin da kake da shi Allah subhanahu wa ta'ala ne ya baka, ba kai ka ba kanka ba. Yanzu da kake jinka da karsashi da himma da samartaka da ƙuruciya, Allah ne ya ɗana maka wannan ƙuruciyar a jikinka, in ya so zai zare ta. Kamar yadda kana ji kana gani da jiya da shekaran jiya kana burin ka zama saurayi, ka zama mai ƙarfi. Ana nan ana tafiya sai ƙarfin ya bayyana. Daga nan kuma sai kawai ka fara jin jikinka yana ɗan rauni. Inda kake gudun da kake yi, misali ka daɗe kana gudu baka gaji ba, yanzu sai ka ji sai ka huta. Da ka zo masallaci kana neman bango sai ka ce ai maza dangin allo ne. Da kuma ba haka ba ne. Kana karatu ka karanta abin da ka so sai ka ji zan je in ga likitan gilashi, likitan ido kai. Sai ka je to sai dai a kai haƙuri sai ka nemi abin nan. Tun kana bayyana gilashin kana cewa wannan na karatu ne. Saboda ba ka so a gane a na karatu ne. Har ka zo ba na karatun ba har na ganin ma kana buƙata. Can wata rana sai ka ga mutum yana da kafa biyu sai ga yayi kafa ta uku, sanda kenan. Kana hawa doki kai kadai kai tafiya mai tsawo sai ka ga yanzu sai an sa ka a tsakiya saboda kar ka faɗo. Shi yasa wani mawaki yake cewa idza rakibtu faj'aluni wasata inni da'uftu la utiqu al'unnada. Idza rakibtu faj'aluni wasata, in na hau abun hawa, doki ko alfadari ko jaki ko raƙumi, faj'aluni wasata, ku sa wani saurayi a gabana da wani saurayi a bayana in zama a tsakiya. Me yasa? Inni da'uftu la utiqu al'unnada, yanzu rauni ya kama ni, ba yadda zan yi da abun hawa, doki ko raƙumi mai taurin kai mai fisge-fisge, saboda zai iya wurgo ne ƙasa. Rayuwa kenan. To ka gane cewa duka waɗannan an sa maka ne a jikinka domin ka samu darasi. Daga cikin darussan shine kai mai rauni ne. Daga cikin darussan, yadda ka faro daga rauni za ka ƙare a rauni, to watan wata rana za a yi lokacin da babu kai. Za a yi lokacin da babu kai. Yasa Allah ya ce ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum Man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa tara al-ardha hamida fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat fiha min kulli zawjin bahij. Dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Sai aka ƙara kawo qadir kamar yadda aka rufe wannan ayar tamu da cewa wa huwa al-alimul qadir. Wannan ayar ta bayyana ikon Allah subhanahu wa ta'ala ta yadda aka faro halittarka, yadda ka taso har wa minkum man yatawaffa wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umr. Wani kuma zai kai matakin da bai gane kowa, rayuwa ta yi tsawo, an rididdige, an tsufa. Wani kuma kafin nan ajalinsa ya zo. Duka waɗannan ɓangarori ne na ikon Allah, ɓangarori ne na buwayarsa, ɓangarori ne da yake suke tabbatar da kaɗaituwar Allah. Me ya kamace ka? Yi ƙoƙari ka ci ribar rayuwarka, yi ƙoƙari ka yi amfani da dama, domin wanda ya yi amfani da damar shi sanda yake da ƙuruciya, sanda yake saurayi, idan raunin nan da Allah ya ambata na ƙarshe ya tashi zuwa, shi raunin shi zai zama ya sha bamban da na sauran mutane. Kamar yadda muka sani, malaman psychology, malaman halittar sanin ɗabi'ar ɗan adam, suna kasa shekarun mutum zuwa ɓangarori guda uku. Su ce akwai al'umru zamani, al'umru zamani, kamar ka ce chronological age kenan, ma'ana shekaru ko rayuwarka ta ɓangaren shekaru. Kai ɗan 40 ne, kai ɗan 60 ne, kai ɗan 70 ne. Mun fahimta? Akwai kuma al'umur al-biology, biological age kenan. Shi kuma wannan shekarun su ne shekarun da idan an kalle ka za a iya fahimtar su, ko dai furfura, ko ka ga baka ta fito a goshinka, layin da yake fitowa a goshin nan. Jariri ka taba ganin shi da layin goshi? To me yake kawo layin goshi? Abu biyu ne, stress da shekaru. In fahimta? Layin nan da yake fitowa. Ga mata da yake ba sa shan wahala ba su cika fitowa, wannan layin bai cika fito musu ba, sai sun tsufa sosai. Amma namiji kam da ya fara ɗan ja sai ka ga wannan layin ya fito, alamar stress da gajiya da fama da rayuwa, sannan kuma da shekaru. Duka cikin biological age, abin da ya shafi yanayin halitta, ka ga baya ya fara tankwarewa misali, wasu ɓangarori na jiki sun fara canza fasali. Mun fahimta? Ka kalli hotonka shekara 15 ko 20 da suka wuce, ka kalli yanzu, sai ka kana ƙoƙarin kai ne ɗin ko ba kai ba ne. Akwai kuma al'umrun nafsi, shi kuma shekarun da suke da alaƙa da kai abin da kake ji a cikin jikinka, kuzari na zuci ko da ba kuzari na jiki, basira da hangen nesa da tsari a rayuwa, duka waɗannan suna da alaƙa da al'umurin nafsi. To abin da nake so in kai mu gare shi a nan shine, kowa a cikin mutane yana da waɗannan shekarun guda, nau'i na shekaru guda huɗu, afuwan guda uku. To idan ya kasance mutum ya kai shekara 60 ta ɓangaren shekaru, to zai iya zama ɗan shekara 25 ta ɓangaren wani nau'i na shekarun. Muna tare, mun fahimta? Misali, ɗan shekara 70, ai kaga ya ja a shekaru. To in ka zo ta ɓangaren ya iya tsari, yana hangen nesa, yana tunani, yana kaza, yana haɗa ɗaya da biyu su zama ɗaya da biyu su zama uku, yana da kuzari na zuci, Yana shiga cikin abubuwa mabambanta na rayuwa, kai ka ce saurayi ne. To kaga ta can mai shekaru, amma ta ɓangaren rayuwa, ta abin da yake ji a cikin jikin shi, kaga kuma saurayi ne. Akwai kuma mutumin da bilmalamih, ta ɓangaren physical appearance ɗin shi, akwai alamun shekaru ƙari akan shekarunsa, shekara 10 ko 15, amma kuma ta ɓangaren chronological age, ɓangaren shekarun na hakika, kuma saurayi ne ko akasin haka. To idan aka samu amfani da shekaru a matakin samartaka, kyakkyawar amfani, to idan mutum ya tashi tsufa, rauni zai same shi ta ɓangaren jiki, amma kuma za a samu wasu abubuwan da ake samu a samartaka za su dawo a wannan raunin da yake da shi, duk da rauni ne na zahiri. Daga ciki shine albarka za ta bayyana a rayuwarsa. Daga ciki shine Allah ya sa masa wani launi na lafiya wanda ire-irensa a cikin mutane ba su cika kaiwa wannan matakin da jini a jika ba. Sai ka gan shi ɗan shekara 75, 80, amma kuma yana da kuzari a jikinsa. Wani daga cikin magabata an tambaye shi, me sirrin lafiyan jikinka? Ya ce, hiya jawari hafiznaha fi sigar fa hafizaha Allahu lana fil kibar. Gabbai ne mun kula da su akan haƙƙin Allah lokacin muna samari, ba mu saba ma Allah da su ba, sai Allah ya mana tukwici ya kare mana su lokacin da shekarunmu suka ja. Akwai albarka ta lokaci da ake ba wanda ya kula da shekarunsa a matakin farko. Akwai suhulatu fi'lil khairat. Kaga mutum ya tsufa amma aikin alkhairi bai masa wahala, bai jin nauyin, bai jin ƙyashin yin aikin alkhairi, sai kaga an yassare masa. Me dalili? Saboda jiya da shekaran jiya ya yi amfani da damarsa. Bil munasaba, ɗazun nan da wasu da cikin 'yan uwa muka je ziyara, muka je ta'aziyyan wani bawan Allah da ya rasu a garin nan, ce shekaran shi 95, Hamman Joda, ko Allah ya masa gafara. Ake cewa duk kwana 3 yake sauke Ƙur'ani, duk kwana 3 yake sauke. Wani har ya buɗe baki ya ce da gaske haka, ƙwarai da gaske, duk kwana 3, shekaran 95 ya rasu, duk kwana 3 yana sauke Ƙur'ani. To kuma jama'a, zai yi wahala, zai yi wahala ka saba yin wani aiki na alkhairi ko na sharri, in dai mutum kullum yana yi, to in ya zo mutuwa sai ka ga gab da rasuwansa sai ya yi wannan abu. Ko me, na alkhairi ko na sharri, in dai ya zama jini da tsoka naka, ma'ana kullum kana yi, to zai wahala a ƙarshen rayuwar mutum bai yi ba. To bawan Allah nan awa 3 kafin ya rasu kawai tilawa yake, yana karanta Ƙur'ani. Har bidiyon an nuna min, gashi yana ta karanta Ƙur'ani. Ban ba da labari da wani sahabi ko wani tabi a ce ai zamanin da ne mala, a'a, zamanin yau yanzu ne, a garin mu ne ko a garin ku zan ce ba sani. Shekara 95, ido ba mudu ba, kai ka san Allah ya da alamun cewa Allah ya yarda da shi insha Allah. So kaga rayuwar farkon ne aka gina ta akan alkhairi, da aka tsufa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kula da rayuwar. A wannan ayar ta yi daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin kaza kaza, ana tafiya ana tafiya. To duk wanda aka ja tsawon kwanan shi a rayuwa, to ya dinga ganin rauni kenan a jikin shi. To wannan raunin ya zama karatu gare ka bawan Allah, ya zama abin da zai ƙara maka tsoron Allah. Malam ya ce wa alam annaha marahil lil umr la budda min al mururi biha. In fahimci cewa waɗannan matakan da Allah ya ambata wasu matakai ne na rayuwa, dole in zo in bi. Wal wusul ilaiha, dole watan wata rana in kai zuwa ga wajen.
Liman amadda Allahu fi umrihi, ga wanda Allah ya ja kwanan shi a cikin mu. Wa idza alimta dhalik badarta bi iktinami marahilil quwwa. Sai kai in ka fahimci wannan, sai ka ga kayi sauri, kayi karsashi wajen amfani da samartaka da ƙarfin da Allah ya baka yanzu, fi kulli ma yurdi man khalaqaha wa qaddaraha. Ka riƙa ƙoƙarin aikata alkhairin da Allah yake so. Waye Allah subhanahu wata'ala? Wanda ya halicci wannan ƙarfin a cikin jikinka. Ƙarfin Allah ne ya halitta. In Allah ya so, sai ya zara ƙarfin yanzu yanzu. Mutum yana tafiya da karsashin shi da kuzari, yanzu sai a zare. Mutum yana da memory da ƙwaƙwalwa, yanzu sai a mantar da shi. Mutum yana tafiya ƙashin shi da ƙarfi, yanzu sai a sanya ƙashin ya zama fata, shi ma sai ya zama ba zai iya tashi ba, ya zama laɓa-laɓa haka. Ba abin da Allah ba zai yi ba lokacin da ya so. Ƙwaƙwalwa tana karɓan saƙo daga zuciya. So in Allah ya so, sai a cire socket da transmission process ɗin, abubuwan da suke kai saƙon, sai a zara socket ɗin, ga ƙwaƙwalwar ga zuciya, amma saƙon bai kaiwa. Sai ka ga mutum ya yi wani accident misali, a ce ya manta da komai duka, kuma gadget ɗin, kayan aikin duka suna nan, amma yanzu aka cire. Ka ga mutum ga ido dara-dara, ya fi naka kyau, idansa ya fi naka girma, ya fi naka ruwa, ya fi, amma bai gani. An cire ga al'ain amma babu albasar. Ko ba haka ba? Ka ji ga wani ya ce maka lafiyan salau, amma shi kanshi da wari bai san su ba a duniya, amma ga hancin kuma an cire wannan. Duk waye yake wannan? Allah subhanahu wataala. Duka waɗannan darussa ne. Wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin jikinku akwai ayoyi, ba kwa gani ne? Ba kwa hankaltuwa ne? Ba kwa zurfafa tunani? Wani idan ya yi wani accident ɗin ko ya abin nan, shikenan, sai a kwantar da shi wata da watanni, wani shekara da shekaru ma yana kwance, ba a zararin ba, kuma ba zai dawo ya rayu kamar sauran mutane ba. Ina tuna wannan saurayin da ake kiransa Sleeping abin nan Prince, Al'amirun Na'im, Al-Walid bin Khalid bin Talal bin Abdulaziz. Saurayi ne ɗan gidan sarautar Saudiya. Kaga dai komai na ni'imar duniya akwai, amma ya je wata rana a London ya yi wani mummunan accident. Da ya wannan mummunan accident ɗin, sai abin nan ya shiga cikin koma, ma'ana ba abin da yake fahimta. An yi wannan ne a 2005, 2005. Har yanzu bawan Allah nan bai san inda yake ba, kuma yana nan da rai. Irin ka, irin kowa, amma an ce to rayuwar a yi tafiya a ci a abin nan an daina, a kwanta. Me yasa? Saboda Allah ne ya ga dama lokacin da ya ga dama akan wanda ya ga dama. So ashe da ka ji ƙarfi a jikinka, kar ka abin nan, yi amfani da ƙarfin wajen neman yardar Allah. Allah ya baka hangen nesa, hango alkhairi ga kanka, ga al'umma. Allah ya baka fasaha, to yi amfani da fasahar wajen yin abin da ya kamata. Allah ya baka alƙalami, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka ko meye Allah subhanahu wataala ya baka. Bawan Allah, yi ƙoƙari kai amfani da shi wajen neman yardar Allah. Din a yanzu akwai wani wanda yake da irin wannan abin, amma an sanya shamaki tsakanin shi da jin daɗin wannan abu. Malam ya ce wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba da wannan shine Allah. Ka yi ƙoƙari ka ci gajiyarsu qabla fawatil awan ko qabla fawat, kafin damar ta kubuce, din za ta subule, za ta wuce wannan damar. Kai ƙoƙari ka ci gajiyarta. Li'annaha idza fatat lan ta'ud. Yace wallahi idan damar ta wuce ba ta dawowa, ba a reviving, ba a dawo da ita.
Ko an ta yaudaran ka kullum ana cewa, "Kai, you look younger than your age." Kullum ai ta cewa, "Kai, kana dan saurayi, ha, ai kana dan motsa kafaɗa, ai exercise ne da dan cin mai kyau." Duk bayani ne, watan wata rana za ta bayyana. Ko mutum yana ta ɗan ɗinka kaya masu matsa jiki din ya ɗan nuna ai yanzu shi jikin shi ɗan daidai ne, ha, duka za su bayyana. Za a zo wajen, kuma idan an zo wajen ba a wucewa, shi kenan. Wa innahu lawajibun ala kulli abdin mu'minin an yaqifa inda hadhihi al-aya. Malam ya ce wajibi ne akan kowane bawa mumini ya tsaya, ya turke kanshi, ya tsayar da kanshi akan wannan ayar, muta'ammilan mutadabbiran, yana mai ƙoƙarin fahimtar wannan ayan, yana tadabburinta, yana zurfafa tunani, li'annaha tu'ti mukhtasaran limarahil al-umr fi ayatin wahidatin baligha. Saboda wannan ayar ta tattaro maka fassarar rayuwa ne a dunkule, tana fassara maka rayuwa ne a cikin aya ɗaya wacce take cike da fasaha da balaga. Haqiqatuha, haƙiƙar wannan ayar, darasi mai zurfi da yake cikin wannan ayar, ghaibatun an kathirin minan nas, da yawa daga cikin mutane ba sa tuno karatun da ke cikin wannan ayar. Ala kathrati ma yaqra'unaha wa yamurruna biha, da cewa suna yawan karanta wannan ayar, an haddace ta, ana tilawarta safe da yamma, amma kuma ba a hango darasi mai tsada da yake cikin wannan aya. Sai malam ya ce wala raib, babu makawa, babu ko shakka, anna adama tadabburiha ghaflatun minni kabira. Malam yake cewa ko shakka babu, rashin zurfafa tunani akan wannan ayar wallahi gafala ce da ta same ni lokacin ina saurayi, in ji malam. Duk da rayuwarsa fa cike take da albarka, limamin ku ba, an shuka alkhairi, an ilmantar, an dasa mutane akan fagen ilimi. To amma duk da haka yake cewa ya yi sakaci, ya yi nadama a ƙarshen rayuwarsa. Ya ce wa ghaflatun mimman lam yatadabbarha, hakanan kuma rabkanwa za ta samu duk wanda, ko ta kama duk wanda bai zurfafa tunani akan ma'anar wannan ayar ba. Wa hiya marahilu jadiratun bitadabbur qabla fawatil awan. Malam ya ƙara maimaita cewa waɗannan matakai da Allah ya ambata, khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, ya ce wasu matakai ne na rayuwa wanda sun cancanci karatun tanatsu, kamar yadda ake cewa, kafin dama ta kubuce. Malam sai ya rufe cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana wannan kalma ce kamar yadda muka sani da ake faɗanta lokacin da mutum ya shiga kunci ko masifa ta samu mutum. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne bayin Allah mutanen kirki waɗanda idan masifa ko wata jarrabawa ta same su sai su ce dama daga Allah muke, sannan kuma ƙarshen al'amarinmu duka zai koma ga Allah ne, mu masu komawa ga Allah ne, mun yadda mun bi, mun yadda da hukuncin Allah. To me yasa malam ya rufe wannan babin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Dalili wallahu alam shine ruɗuwa da muke yi da rayuwa da shagala har su sanya mu manta da darasin da yake cikin wannan ayar. Malam ya ce duk wanda bai fahimci wannan karatun ba, kamar ya ce yana cikin masifa kenan, ya maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A taƙaice wannan babin jama'a yana nuna mana muhimmancin amfani da damar da Allah ya baka, sannan ka san asalinka, ka san cewa jiya da shekaran jiya kai mai rauni ne, sai Allah ya baka kyautan ƙarfi. Gobe da jibi za a zara wannan ƙarfin a maye gurbin shi da rauni, kamar yadda jiya da shekaran jiya a farkon al'amarinka kai mai rauni ne. To duka waɗannan karatuttukan su taimake ka ka gane cewa duniya kuma ba matabbata ba ce, za a zo a bata a koma ga Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah ya so da alkhairi shine wanda zai fahimci wannan karatun kuma ya yi amfani da karatun da yake ciki. قال المصنف رحمه الله تعالى: ألا ليت الشباب يعود يوما فأقف وقفة الخائف الوجل من عذاب الله تعالى والراجي المؤمل في رحمته تعالى التي سبقت غضبه. أقف عند قوله جل شأنه: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وأتذكر قول أبي حازم رحمه الله تعالى لسليمان بن عبد الله الخليفة الأموي رحمه الله تعالى حين سأله: يا أبا حازم، ما بالنا نكره الموت؟ قال أبو حازم: لأنكم عمرتم دنياكم وخربتم آخرتكم، والإنسان يكره أن ينتقل من العمار إلى الخراب. قال سليمان: فما العمل يا أبا حازم؟ قال: فاعرض نفسك على كتاب الله. قال: على أي آية فيه؟ قال: على قول الله تعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. فما أجدر وأحوج بي وبكل مسلم أن يعرض نفسه على هذا القول الكريم من كلام الله العزيز الحكيم. Malam ya kulla mana babi na gaba, sabon babi, ya ce: ألا ليت الشباب يعود يوما. Ina ma da samartaka ta za ta dawo, ina ma da karsashina da ƙuruciya da ƙarfi da nike da shi a jika wanda na samu jiya da shekaran jiya, ina ma da za su dawo. Idan na samu wannan damar, abin da zan yi shine zan tsaya tsayuwar mai tsoron Allah, tsayuwar mai tsoron azabar Allah, tsayuwar mai kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda rahamarsa ta rigayi fushinsa. Kaga wannan akwai attawazun, ma'ana daidaita sahu, daidaita kallo, a kallo azaba, a kallo rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce daga cin abubuwan da zan yi shine zan tsayar da samartaka ta, in turke ta, in ce kalli abin da Allah ya faɗa a cikin wannan ayoyi guda biyu, waɗannan ayoyin guda biyu: innal abrara lafi na'im. Lallai bayin Allah masu ma Allah biyayya, masu cikakken imani, masu gaskiya akan bautarsu ga Allah, to suna cikin ni'ima, suna cikin matsayi na musamman. Wa innal fujjara lafi jahim. Lallai masu saba ma Allah, fasikai, fajirai, akwai wata azaba ta musamman mai tsanani wacce take jiransu. Wa atadhakkara qawla Abi Hazim, sannan zan tuno da maganar Abu Hazim lokacin da yake Sulaiman bin Abdulmalik al-Khalifa al-Umawi yake tattaunawa da shi. Lokacin khalifa ya tambaye shi, ya tambayi Abu Hazim, ya ce da shi: ma baluna nakrahul maut? Me yasa wai ba ma son mutuwa? In ji khalifa, in ji sarki kenan. Sai Abu Hazim ya ce: li'annakum ammartum duniyakum. Ya za a yi ku so mutuwa bayan kun shagala da fantamawa da miƙe ƙafa da shantakewa a rayuwa? Kun gina duniya, ba ku gina lahira ba. Kuma ba yadda za a yi mai hankali ya bar ginannen waje ya koma kufayi ya zauna, ko ba haka ba? Kowa yana rayuwa ne inda yake ginanne mai kyau, nan yake so ya rayu. To nan kuka raya, bayan da za a yi kuso komawa ga Allah. Sulaiman sai ya ce: famal amal ya Aba Hazim? Mecece mafita? Mecece nasihar da za ka yi mun? Sai ya ce: ka bijiro da rayuwarka gaba ɗaya akan maganar Allah, akan littafin Allah. Ya ce: wace aya a cikin littafin Allah? Sai ya ce: ka kalli kallo na musamman, kai kallo na musamman zuwa ga faɗin Allah subhanahu wataala: innal abrara lafi na'im, ayar da take cikin Suratul Infitar, wa innal fujjara lafi jahim. Asalin wannan maganar da ta wakana tsakanin Sulaiman da Abu Hazim tana da kissa. Abu Hazim ɗin nan shine Salama ibn Dinar. Salama ibn Dinar yana daga cikin tabi'ai. Bawan Allah ne, mutumin kirki ne, mai ibada, mai zuhudu, mai taka tsantsan, mai wara'u da sifofi dai na managartan bayi.
Wata rana khalifa sarki Abdul abun nan Sulaiman ya zo garin Madina, ya zo ziyara ta lokacin aikin hajji. Yana shigowa gari sai ya ce a nemo mai wani bajimin malami a garin nan, a garin Madina kenan, wanda ya yi rayuwa da wani adadi mai yawa na sahabban manzan Allah sassana, saboda sanin darajar sahabbai, ba sahabbai yanzu. To a nemo wanda ya rayu da su rayuwa mai kyau, ya kwankwada daga iliminsu. Sai aka yi tunani, lokacin akwai su Ibnu Shihab az-Zuhri, wanda ɗaliban suna daga cikin ɗaliban ko malamai a wannan zamani waɗanda ɗalibai ne ga abin nan Salama bin Dinar, Abu Hazim. Sai aka ce da sarki, to ai ga Abu Hazim. Sai ya ce a je a kira shi. Da aka kira Abu Hazim sai ya zo. Sai sarki ya kalle shi sai ya ce, ayyu jafa'in hadha ya Aba Hazim, wannan wani irin ƙaurace mana ne, ga mu mun zo gari, kowa ya zo ya gaishe mu, amma baka zo ba. Sai Abu Hazim ya ce, wani irin ƙauracewa ne, baka sanni ba sai yau, ni kuma ban taɓa ganin ka ba sai yau, saboda haka sai yau ne Allah ya haɗa mu, ba wani abin da za a ce ban zo wajenka ba. Kaga taka tsantsan kenan da rashin kutsa kai don neman suna ko kuma ƙoƙarin laso zumar da take hannun masu mulki ko masu iko. To daga nan shine sai wannan tattaunawan ta faru tsakanin Abu Hazim da sarki. Sarki ya ce, irin wace shawara, wace nasiha za ka yi min, kaza kaza. Shine har aka kawo wannan matakin wanda Abu Hazim da ya dinga magana, kisar tana da tsawo sosai, sai da Sulaiman ya fashe da kuka, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, har a ƙarshen kisar sai yake cewa, wace nasiha za ka yi mun mai tsada bayan waɗannan ayoyin da ka faɗa? Sai ya ce, nasihar da zan maka daga ci shine ku bar girman kai ku masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin mutane, ku nemi yardar Allah da mulkinku. Duk malamin da ka ji yana furici da wannan kalmomi a gaban sarki, ka san waye shi, ka san zuciyar ta cika da tsoron Allah, ka san kuma ba ƙuda ba ne sarkin kwaɗayi, shi yasa zai faɗi wannan. In yana jira in ya gama a bashi wani abu, ba zai iya faɗan waɗannan abubuwa. To da haka sai ka ga maganar ta yi tasiri, ta kutsa cikin zuciyar abin nan, zuciyar mai sauraro. Abu Hazim ɗin yana da maganganu masu kyau waɗanda suke taɓa zuciya, takaitattun maganganu wanda nasiha ne, darussa ne a rayuwa. Daga cikin maganganun da yake faɗa, yake cewa, zan ma mai sauraro takaitacciyar nasiha wacce ban so in tsawaita masa a magana. Aka ce, mecece takaitacciyar nasihar ka, Allah gafarta malam? Ya ce, idan kana so ka sami yardar Allah, to duk abin da Allah yake so kawai ka ɗauka ka ce na ji na bi, duk abin da Allah bai so ka kauce masa. Ce takaitacciyar nasiha amma kuma mai tsada. Yanzu ni mai magana da kai mai sauraro, da za mu zama haka, da za ka ga rayuwarka ta canza, za ka ji connection da abin nan, igiyoyin sadarwar da ke take cikin zuciyarka da Allah subhanahu wataala, za ka ga ta fara kawo wuta sosai. Ka koma mu duba meye nike yi wanda Allah yake so, in ƙara riƙe shi hannu bibbiyu, meye wanda nike yi wanda Allah bai so, mutum ya kauce masa. Wannan shine ma'anan al'abrar, bayan Allah masu cikakkiyar biyayya ga Allah subhanahu wataala. Asalin lafazin al'abrar jam'i ne na albar ko albar. Albarru kuma shine tudu, kishiyar kogi ko zahara fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. To shi tudu ana kiransa albarru ne shi kuma saboda faɗinsa. Sai Balarabe sai ya aro ma'anar wannan kalmar, mai faɗin biyayya ga mahalicinsa, mai faɗin alkhairi, sai a kira shi albarru ko albar.
Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da yalwar rahama da yalwar kyautata ma bayinsa, sai shi ma daga cikin sunansa akwai albarru. Inna kunna min qablu nad'uhu annahu ko innahu huwal barrur rahim. Wannan shine ma'anan albar ko kuma ma'anan albir. In ka ji an ce me biyayya ga Allah, shi yasa Allah ya ce laysal bir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa amila man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's. Sai Allah ya ce ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Ba mu ga Allah ya ambaci abubuwa da yawa a nan ba masu yalwa. To wanda ya shigo kofan biyayya ga Allah ta kofofi da yawa shi ake kira, su ne ake kira al'abrar. A babin imani kana nan, a babin sadaka kana nan, a babin azumi kana nan, a babin tuba, babin istighfari, babin salatin annabi, babin zumunci, babin ilimi, babin tsarkin zuciya, rashin girman kai da tsarkin harshe, furici da kyawawan kalmomi, babin san mutane, san alkhairi gare su, babin ciyarwa, babin jihadi, babin baza ilimi da yaɗa shi da damar da Allah ya baka, babin cika alkawari, babin kaza. To duk wanda ya shigo ta waɗannan ƙofofin da yawa su ne ake kira al'abrar. Su ne kuma bayin Allah, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suka roki Allah cewa wata waffana ma al'abrar ربنا وآتنا ما إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Saboda haka kai ma ka lizimci wannan addu'ar, kuma ka lizimci siffantuwa da waɗannan siffofin. Duk wanda Allah ya taimake shi ya siffanta da wannan siffar shigo ma alkhairai ta ƙofofi mabambanta, to babu shakka Allah ya taimake shi, Allah ya masa ni'ima babba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da wannan ni'ima, ya datar da mu zuwa ga abin da aikata abin da yake so ya da shi. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.